Samawati wal ardi al-ghaiba.
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون.
Ubangiji ta'ala ya ce gaya musu ya kai Annabi Muhammadu, la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Duk wani wanda yake sama da duk wani wanda yake ƙasa, babu wanda ya san gaibu idan ba Allah ba. Al-ghaibul mutlaq ba wanda ya san shi idan ba Allah ba. Saboda ai idan Allah ya sanar da annabawa, to ai ya tashi daga gaibu. Ba gaibu ba ne a gurin Allah ai. Idan annabawa suka sanar da al'umma, ya tashi a matsayin gaibu a haƙƙin annabawa. Abin da yake zuciyata yanzu gaibu ne a gurinka, amma idan na gaya maka ya tashi a matsayin gaibu a gurinka, amma gaibu ne a gurin wannan tunda shi bai ji me muka yi ba. Ina fatan mun gane.
الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار.
Ka gani, Allah shine wanda ya san me mace take ɗauke da shi a cikin cikinta kafin ya halicce shi. Amma in ya halicce shi, wannan kuje can ku karata. Ina fatan mun gane. To kun ga, don haka da dalili na ƙoƙarin cewa duk mai ilimin tanjim, mai ilimin taurari, wanda yake gano ya ce ma an yi sata, ko ya ce za a yi kaza, ko ya ce za a yi kaza, ko ya ce za a yi kaza, dalilin da yake nuna cewa abin da yake aikatawa haramun ne kuma kafirci ne, shine ƙoƙarin shiga cikin masaniyar gaibu, wannan Allah ya ce ba wanda ya sani idan ba Allah ba. Kun ga wannan dalili ne mai ƙarfi da yake nuna haramcin wannan ilimin. Yana cikin ilimin muka marasa amfani, ba shi da wani amfani. Da kuka ji manzon Allah yana cewa wa a'udhu bika min ilmin la yanfa, Allah ina neman tsarinka daga ilimin da ba shi da amfani. Malamai suka ce kaman ilimin bokanci, ilimin taurari, ilimin tsubbu, ilimin kaza, sun lissafa irin waɗannan ilimin muka duk ba su da amfani a gurinka. An gane ko? Saboda haka mu kiyaye. Kuma sannan banda haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wato abin nan mai zafi akan irin wannan abin nan ɗin, sakamako mai zafin gaske akan mutanen da suke irin waɗannan. Akwai hadisin da ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, hadisin Ibnu Abbas ne, Imamu Abu Dawud da Imamu Ibnu Majah su suka rawaito da sanadi kuma ingantacce. Manzon Allah yake cewa man iqtabasa ilman nujumi, duk wanne ya je ya samo wani ilimi na taurari, ya katso ko ya ciro wani ilimi na taurari, ya tsururuto shi, ya je inda ake koyar da shi, ya je shi ma ya koyo. Manzon Allah ya ce iqtabasa shu'batan min as-sihri, to ya sani ya je ya koyo wani ɓangare na bokanci da tsubbu. Haka manzon Allah ya ce, ba abin da ya koyo sai tsubbun, ji manzon Allah. Yace in ya ga dama ya ƙara, gwargwadon ƙarawa shi gwargwadon ƙara ilimin nutsan shi a cikin ilimin tsubbu, zada ma zad. In ya ƙara nutso a cikin ilimin taurari, ya ƙara nutso ne a cikin ilimin tsubbu. A sihir kenan ko? Ilimin sihiri kenan, shine muke ce mai sihiri, shine tsubbu. An fahimta ko? To kun ga a nan kai tsaye manzon Allah ya faɗi cewa ilimin da muke ce masa ilimin taurari da ake bugun ƙasa da su, ko gano me zai faru, ko me gano kaza, ko makamantansu. Wasu zaka ga wai har da magana cewa bana kakka wani wai in zai sayi wasu irin abubuwa na hodin da suke yi, wai sai ya jefa gurin irin wa'annan mutanen, wai sun buga mai taurari, sai a ce kakka sai barkono bana ba zai tsada ba, ka sai kauɗa ko ka sai gyaɗa ko ka sai kaza. To manzon Allah ya ce duk nau'i ne na ilimin tsubbu. Duk wani ma'anar wannan shine duk wani hukunci da Qur'ani ya tabbatar na ilimin tsubbu, na narkon azaba ga ilimin tsubbu da masu yin shi, ya hau kan wanda yake takama da cewa shi taurari yake bugawa, bai da bambanci da boka. Duk wani hadisi da ya zo akan ilimin tsubbu yake tsoratar da mu ilimin tsubbu, to wanda yake harka da taurari Shi ma ya shiga ciki. Saboda haka ka kiyayi wannan ilimin kuma ka kiyayi masu shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi da Imam Ahmad ya rawaito daga Abi Sa'id al-Khudri yake cewa la yadkhulul jannata sahibu khamsin, wanda yake da wa'annan abubuwan guda biyar ko ɗaya daga cikin su ba zai shiga aljanna ba, inji manzon Allah. Manzon Allah ya ce mudminu khamrin, wanda yake dimanta shan kayan maye. Duk wanda kullun ina ka fito gidan giya, ina za ka gidan giya, ina ka fito shaƙa koken, ina ka dawo shan koken, da duk wani abu da yake sa maye, shi ba shi da sana'a, ya zama addict. Shine mudmin kenan, wanda ya zama addict, ya samu addiction, wanda shi ba zai ma iya rayuwa ba sai ya sha wannan abu. Manzo Allah ya ce wannan ba zai shiga aljanna ba. Ma'ana ba zai shiga aljanna ba a karan farko sai ya ɗanɗani azabar wutar jahannama in ya mutu da imanin shi. Tunda shi wannan aikin ba kafirci ba ne, zunubi ne babba wanda zai sa mutum ya yi firzina a cikin gidan wutar jahannama. Allah ya kiyashe mu. Sai manzon Allah ya ce wala mu'minun bisihiri, haka wanda yayi imani da tsubbu shi ma ba zai shiga aljanna ba. To kaga ba wanda yake tsibbin ba, kai da ka yadda da tsibbin ba za a yi maka wani abu sai ka je ka yi tsubbu. Aure za ka nema sai an maka tsubbu, kasuwa ce sai an maka tsubbu, ɗan acaɓa kake yi da Adaidaita Sahu tsubbu, kai da matarka tsubbu, komai sai ka yi tsubbu. Manzo Allah ya ce baya cikin wanda za su shiga aljanna. To shi wannan kun ga hukuncin shi zai iya zama na kafirci ne, wanda kaga in dai na ya kai haddin kafirci to kwata-kwata ma ba zai shiga aljanna ba shi. Saboda haka ku kiyayi tsubbu, ku kiyayi bokanci, ku kiyayi masu duba, 'yan duba. Waɗannan dukansu suna cikin manyan ummul aba'isin rashin zaman lafiyar ƙasarmu. Saboda ɗaiɗai ne za ka sami wani shugaba ba shi da waɗanda suke masa tsubbu, wallahi ɗaiɗai ne, illa man rahimallah. Kuma su ake ɗaukar kuɗaɗen ƙasarmu ana ba su. Za ka ji mutum ya yi tsibbu an ba shi dala miliyan 1. Taku ce aka ɗauka aka ba shi a kan kafirci, a kan haramci. Allah ka kiyashe mu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala qati'u rahim, haka nan mai yanke zumunci ba zai shiga aljanna ba. Shi ma kun ga wannan yanke zumunci haramun ne, ba kafirci ba ne ai, laifi ne, saboda ka yanke abin da Allah ya umarni a sadar da shi. Kuma a babi na zumunci ba shi da alaƙa da sai suna zuwa gidanka ko suna kiranka a waya, a'a, so ake kai kai susi, in ba su ba ma kai kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala kahinun, ko kuma ɗan duba mai bugun ƙasa, shine kahin kenan. Manzo Allah ya ce shi ma ba zai shiga aljanna ba. Manzo Allah ya ce wala mannan, haka mai gori, wanda zai yi abu ya ringa wa mutane gori, nan da kuka zo na muku kaza, kuka zo na yi muku kaza, ni fa na muku kaza, babur ɗin da yake hawa ma ni na saya masa. Manzo Allah ya ce to wannan zai ɗan yi bursuna a wuta shi ma. Ina fatan mun gane. To duk da hadisin akwai Atiyatul Aufi a cikin shi, amma hadisi ne da yusta'nasu bihi a babinsa. To haka nan hadisin Malik, hadisin Ibn Malik al-Ash'ari, Abi Malik al-Ash'ari afwan, shi ma wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne ingantacce na Bukhari da Muslim, manzon Allah ya ce arba'un min fi ummati min amril jahiliya. Manzon Allah ya ce akwai wasu ɗabi'u guda huɗu suna nan a cikin al'ummata, kuma duk ɗabi'u ne na maguzanci. Tun maguzancin jahiliya ne yake biye da su, sun ƙi su daina. Manzon Allah ya ce la yatrukuna hunna, ba za su rabu da wa'annan abubuwan ba. Sai manzon Allah ya ce al-fakhru fil ahsab, alfahari a cikin dangantaka. Mutum ya riƙa alfaharin su ne ‘yan ɗan wane ne, shi ɗan jikan wane, ɗan gidan wane. Manzo Allah ya ce wa ta'anu fil ansab, da sukar dangantakar wani, ka ce wannan ai shege ne, ɗan zina ne, ka soki dangantakar shi. Manzo Allah ya ce suna nan, wannan tun gyauran maguzanci ne wannan aka taho da shi, aka shigo musulunci da shi. Musulunci kuma ya hana Manzo Allah ya ce amma 'yan kaɗan ne, akwai su suna nan za su ci gaba da yi. Sai manzon Allah ya ce wal istiqsa'u bin nujum, da kuma neman sha da ruwa daga taurari, roƙon taurari su ba da ruwa. Manzo Allah ya ce shi ma ɗabi'a ce ta maguzanci da aka gado tun daga maguzanci, amma za a samu wasu musulmai suna yi. To kun ga wannan alistiqsa'u bin nujum din, neman tauraro yayi ruwa ya ba da ruwa. Waye yake ba da ruwa? Allah ne. Ya faɗa mun wuce ko wa yunazzilul ghaitha, shi yake saukar da ruwa. To lokacin da zaka nemi ruwa a gurin waye kamata mu nema? A gurin Allah. To kenan neman ruwa ibada ce. Idan muka nemi ruwa a gurin wanda baya ba da ruwa, mun bauta ma wanda bai cancanta mu bauta mai ba. To kun ga wannan shirka ce kenan fil uluhiyya, cikin bautar Allah, tauhidin kadaita Allah da bauta, shirka ce. To akwai kuma alistiqsa'u, an gane ko kuma akwai kuma banda shi, akwai kuma jingina ma tauraron yin ruwa, ba neman yayi ruwan ba. Kun ga neman a ba mu ruwa ibada ce, tunda addu'a za mu yi, Allah ka ba mu ruwa, Allah ka ba mu ruwa. To sai kawai aka samu wasu suna tauraro kaza ka ba mu ruwa. Kun ga sun ɗauki ibadar Allah sun yi ta ga tauraro. To kun ga wannan shirka ce cikin tauhidul uluhiyya. To akwai kuma wanda su ba neman suke ba, a'a idan aka yi ruwan ne sai su ce ai tauraro kaza ne yayi wannan ruwan, sun jingina mai aikin yin ruwa, alhali kuma aikin yin ruwa na Allah ne. To shi kuma wannan shirka fil rububiyya, saboda sun ƙwace wani aiki na Allah sun dora ma tauraro. To wannan shine ya zo cikin hadisin Zaid ibn Khalid al-Juhani wanda Bukhari da Muslim suka rawaito. Zaid ibn Khalid al-Juhani yake cewa wata rana a Hudaybiya, Hudaybiya gari ne da yake dab da Makka, kilomita 70 daga Makka, daga tsakanin Makka da Hudaybiya. Ice mun yi bacci, mun kwana a gurin, mun tashi, an yi ruwa da daddare. Ice sai manzon Allah bayan ya yi mana sallar asuba, bayan asubar wannan daren, sai ce a tadruna ma za qala rabbukum, kun san me Ubangijinku ya faɗa? Sai sahabbai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da ma'aikinsa su suka san mene me Allah ya faɗa. Allah ne ya san shi me ya faɗa, kuma manzon Allah kai ka san me ya faɗa. Sai ce Ubangijinku ya ce asbaha al-yawma min ibadi kafirun bi mu'minun bil kawkab. Cikin mutanen nan yau da suka wayi gari cikin bayina, to sun kasu gida biyu. An samu wa'inda suka kafirce min suka yi imani da taurari. Sai manzon Allah ya ce fa amma man qala mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, duk wanda ya ce wannan ruwa da aka yi mana da daddare mun same shi ne saboda falalar Allah da kuma jin kansa, fa zaka mu'minun bi kafirun bil kawkab. Wannan to shine yayi imani da ni ya kuma kafirce ma taurari, saboda ya jingina yin ruwa zuwa ga wanda yake shine Allah. Yace wa amma man qala mutirna bi nau'i kaza, wannan ko ya ce ai tunda na ga tauraro kaza ya fito na san za mu sha ruwa. Sai ce fa zaka kafirun bi mu'minun bil kawkab. Wannan shine ya kafirce min yayin imani da tauraro. Ashe kenan jingina ma tauraro wani aiki na Allah kafirci ne. Jingina ma wani ba tauraro ba, wani aljani, wani aiki na Allah kafirci ne. Jingina ma wani mutum wani aiki na Allah kafirci ne. Neman tauraro ko aljani ko wani mutum yayi wani aiki wanda Allah ne yake yi kafirci. Saboda a bawa Allah haƙƙinsa a kuma ba shi haƙƙinsa. Ina fatan mun gane. To mu ƙarasa da wannan hadisin na Imamu abin nan Abu Umama al-Bahili wanda ya zo gurin Imamu Tabarani, wasu malaman sun inganta shi. Yake cewa manzon Allah ya ce inna akhwafa ma akhafu ala ummati fi akhiri zamaniha.
Daga cikin mafiya abin da nake jiyewa al'umma ta tsoron shi a ƙarshen zamaninta, manzon Allah zai faɗi wani.